أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta 13 na silsilar karatunmu a cikin littafin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu, littafi mai suna Annahjul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid. Muna cikin fasalin da Shehu radiyallahu anhu ya ambace shi da al'adabul wajibu bainal muridi wal muqaddami, wato ladubba na wajibai waɗanda ya kamata su kasance tsakanin muridi da shehin shi. Za mu tashi inda Shehu radiyallahu anhu yake cewa: wa min adabil muridi ma'a shaykhihi al muhafazatu ala ahdihi wa sirrihi. Yana daga ladubban muridi tare da shehin shi shine ya kiyaye alkawarin shehin shi da ke tsakaninsu da kuma sirrin da ke tsakaninsu shi da shehin shi. Wa adamu tatabbu'i auratihi wa atharatihi, sannan kuma kar ya riƙa bibiyar al'auran shehin shi. Ana nufi al'aura asirin shi, wato ababen da yake banci kanshi da su, to kar ka yi bibiyan wannan. Haka kuma a gajiyawa ko kusakurai zalla inda ake dan samun tuntuɓe, saboda shi ma dan adam ne, kamar yadda Shehu zai faɗa shi, fa innahu basharun wa laysa bi ma'sumin wala bi ilahin. Yace kar ka bibiyi asirran abubuwan da shehi ya sirrance shi bai so ya bayyana kowa ba, kar ka bi da wannan bin kwakwafi, bin diddigi, kar ka yi. Sannan kuma kar ka riƙa bibiyar guraren kusakuran shi, kana ka sa ido ka ce ai shehi yayi kure guri kaza, yayi kure guri kaza. Ce to ai fa innahu basharun, ai shi wannan shehin fa ka sani fa mutum ne, laysa bi ma'asumin, ba a mutanen ma ba ma'asumi ba ne, wala bi ilahin, balle ma a ci masa ubangiji. Shi ba ma'asumi ba, shi ba ubangiji. Saboda ka izan ashe tunda ba ma'asumi ba ne, shi ba Allah ba ne, shi ba ma'asumi ba ne cikin annabawa, dole a samu kure. To kar ya zama hankalinka ya koma kan kurakuran shi. Qad yajtahidu fi ba'd al-umuri fayusibu wa qad yukhti'u. Yace haƙiƙa zaka iya samu shehi yayi iya ƙoƙarin shi cikin wasu lamurra, kuma in yayi iya ƙoƙarin shi sai a ga ya dace. Wani lokacin in yayi iya ƙoƙarin shi sai ya kuskure. Fa sawabuhu min Allah, duk ladan shi daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa khata'uhu min ash-shaytan wa naswa, wato fa sawabuhu inda ya dace min Allah, wannan dace ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, shi ya datar da shi. Wa khata'uhu, a kusakuran shi kuma min ash-shaytan, wannan daga shaytani ne, wa nafsi, da zuciya. Wa huwa ma'jurun fi kila halataihi. To in ku haka ne, zaka same shi abun bai wa lada ne cikin dukkan halayen shi guda biyu. In kana kama zakarna min awsafihi, in dai sufofin shi sun yi daidai da abin da muka ambata a baya, to lallai ko da yayi ijtihadi ya samu kure, yana da lada. In ku yi ijtihadi ya samu daidai, yana da lada guda biyu. Man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahidun. Wa min dhalik, ya ce yana daga cikin ladubban muridi tare da shehin shi, adamu zikrihi lahu inda ba'd al-a'dha'i aw al-mubghidin. Kar ya zamana ka je gurin makiyan shehinka kana ambatan shehinka, ko gurin masu makiya dai, al'ada wal mubghidin, wato makiya da masu fushi da shi, ko duka dai kiyayya ce ke sanyawa su ji suna jin haushin shi, suna tsanan shi. Sai ce to duk mutumin da ka san yana jin haushin shehinka, yana kin shi, to kar ka je gurin shi kai firan wannan shehin, domin fa innahu qad yasduru minhum ma yu'dhihi. Domin idan ka tafi gurin makiya ka je kai labarin shi, Ta iya yiwuwa lokacin da kake labarin shi su faɗi wata magana da za ta cutar da wannan shehin. Wa ya ta'azza shaykhuhu bi sama'ihi wa takaddar. To kuma in shehin ya ji, zai ji ya cutu, zai ji ran shi ya ɓaci, ya samu gurɓata a cikin lamurran shi, wato ya samu damuwa cikin lamurran shi. So kaga kuma kai ne sanadi, da baka ambace shi ba, da ba a faɗa masa wannan ɗin ba, balle ya ji ciwo. So da haka yana daga cikin ladubban shehi tare da muridi, ko ladubban muridi tare da shehin shi, kar ka je kana firan shi a cikin makiya, saboda za su iya faɗin kalmar da za ta cutar da shi, kaga kuma kai ka ja. Wa min adabihi thubutuhu ma'ahu fi jami'i umurihi. Yana daga ladubban muridi tare da shehin shi shine muridin nan ya tabbata tare da shehin shi, wato ya zama yana tare da shehin shi cikin dukkan lamuran shi. Walau khalafahu kullu ahli batili, ko da dukkan makiya gaskiya za su haɗu su ki wannan shehin naka, kai kar ka ki shi. Wato kar ka ce na ga da yawan mutane ba sa tare da shi, wannan kar ya dame ka, ka bi shi dan Allah kawai. In duk duniya za ta haɗu ta ki shi akan ƙarya, kai kar ka yi tare da su, ka zama kai tare da shehinka. Fala yaltafitu an mahabbatihi wa ta'zimihi wa itiqadi hurmatihi. Wato ko da dukkan ma'abota ƙarya, ma'abota son zuciya za su ki wannan shehin naka, su saba masa, to kai kar ka karkata zuwa, kar ka karkata daga barin soyayyar shi, kar ka waiwaya daga barin soyayyar shi ko girmama shi ko kuma ƙudirce matsayin shi zahiran wa batinan, ya zama haka kake a zahirinka da baɗininka. Wal ya'taqid, sannan ana so muridi ya kudirce cewa anna kulla adabin yasta'miluhu ma shaykhihi annahu laula anna dhalika mimma yurdi Allah wa rasulahu ma fa'alahu. Anan an ce ka girmama shi kaza kaza ka sai ce to amma abin da zaka kudirce cikin girmama wannan da kake wa shehinka shine kai kudirce cewa dukkan ladabin da zaka yi tare da shehinka, cewa annahu laula anna zalika mimma yurdi Allah wa rasulahu ma fa'alahu. Cewa duka waɗannan ayyukan ba dan da ka tabbatar da ayyuka ba ne da za su yardantar da Allah, za su yardantar da manzala, da baka aikata ba. Wato duk girmamawa da zaka yi, ka yi shi da tunanin aiki ne kake yi dan neman yarda Allah da neman yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk abin da ba zai bayu zuwa ga samun yarda Allah da samun yardan manzo Allah ba za ka aikata shi ba. Wal yanwi bidhalika imtithala al awamiri ash-shar'iyyati bi husn al akhlaqi wa makarimiha. Yace abin da zaka niyyata da wannan ayyukan ladubban da zaka yi tare da shehinka shine kana bin umarnin shari'a. Wanne ne umarnin? Shine kai kyakkyawar ɗabi'a. To kyakkyawar ɗabi'an nan shari'a ta ba da dama ko bata ba da dama ba? Shari'a ta yi umarni da yin shi ko bata yi umarni? Ta yi. To tunda ko shari'a ta yi umarni da yin shi, ashe izan duk abubuwan nan da aka faɗa ka ɗora su a mizani da kyakkyawar ɗabi'a ce da shi ko mummunar ɗabi'a. Ka kalli abin a hankali, an ce ka girmama shi, an ce ka yi kaza, an ce ka yi kaza, an ce ka yi kaza. Ɗora su a mizani, duk waɗannan abubuwan da aka ce maka kyakkyawar ɗabi'a ce ko mummuna. Idan suka dace duka waɗannan ladubban kyakkyawar ɗabi'a ce, sai ce to ai daman addini ne ya umarce mu da yin kyakkyawar ɗabi'a. Har annabin musulunci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ni an aiko ni daman dai in cika ɗabi'u kyawawa. Wani wuri yana cewa addinu husnul khulq. Shi addinin ma gabaki ɗaya kyakkyawar ɗabi'a ita ce addini. So da haka izan ashe wannan hujjar guda ɗaya na cewa duk abin da kai ka ɗauke shi a babin kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a, shi ko kyakkyawar ɗabi'a shari'a ta yi umarni da yin shi. A wasu imalul adabil lazimati bainal muslimin, da kuma niyyar cewa kana aikata ladubban nan da suka zama tilas a yi su tsakankanin musulmai yan uwansu. Sannan wal hubba fillahi wal bughdha fillahi wa inzalan nasi manazilahum. Sannan kuma kai niyyar cewa so kana son soyayya ce ta dan Allah, in kiyayya ce kiyayya ce ta dan Allah. Sannan kuma baiwa kowane mutum matsayin shi ne, kowane mutum ka bai shi matsayin shi gwargwadon girman shi. Wa an yakraha man yakrahu shaykhahu bil batili. Sannan daga ladubban muridin da shehin shi shine duk mutumin da yake kin shehinka, amma ƙiyayya wadda ba dan Allah ba, ƙiyayya ce yake ma shehinka saboda san zuciyar shi, saboda ƙarya shi, saboda ɓanna, kawai san zuciya ne ya kawo ƙiyayyar, ba gaskiya ba ce, ba dan gaskiya ake ƙin shi ba. Sai ce to duk wanda ya ƙi shehinka dan akan ƙarya, to kai ma ka ƙi shi. Domin wanda wannan ba shehinka kaɗai ba, duk wanda ya ƙi wani akan ƙarya, Kaga wannan da aka ƙi akan ƙarya an zalunce shi. To saboda haka ka ƙi wannan wanda ya zalunci, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ko? So shi ya sanya duk mutum da ya ƙi shehinka, in dai ƙiyayyar da yake mai dan akan ƙarya ne ba tare da hujja ba, to ka ƙi wannan mutumin. Wa an yuhibba man yuhibbuhu bil haqq. Sannan duk wanda ya so shehinka saboda gaskiya, ya so shi da gaskiya, wato soyayya ta dan Allah kenan, to ka so wannan mutumin. Wala yajuz lahu an yakraha al muslimina bi mujarrad imtina'ihim an ad-dukhul fi ahdi shaykhihi aw suluki tariqatihi. Sai ce amma bai kamata ba ka ƙi musulmai ‘yan uwanka kawai dan sun ƙi zuwa suwa shehinka mubaya'a ko dan sun ƙi shiga ɗariƙaka. To mu kula da nan gaba mai girma. Nan Sheikh Sharif yake gaya mana babu wani dalili dan mutum ya ƙi yin ɗariƙar Tijjaniya ka ce za ka ƙi shi. Babu wani dalili dan mutum ya ƙi zuwa ya mubaya'a wa shehinka ka ce za ka ƙi shi. A'a, ba shi ne ma'auni ba. Ya ƙi yin ɗariƙa ba shi ne ma'auni ba. Ya zagi masu yin ɗariƙa ba da haƙƙinsu ba. Idan ya zagi masu yin ɗariƙa ba da haƙƙinsu ba, to wannan babu laifi ka ƙaurace masa. Domin Shehu Tijjani radiyallahu anhu cewa man habbani falyajtanib man sabbani in kana khara mahabbati wa ra'ani fa iza habibi kad alamma bi mughdi fa kilahuma fil bughdi mustawiyani Allahu yukrimu man arada karamati wa yuhinu rabbi man arada ahwani. Haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa. So idan muka kalli wannan sai mu auna shi akan cewa ashe ba wai dan mutum ya baya yin ɗariƙar Tijjaniya ba, ya ƙi shiga ɗariƙar mu ko ya ƙi zuwa mu baya wa shehin mu, shikenan ya zama abokin gaban mu. A ba shine ba. Kawai in dai ya ƙi shi dan son zuciya ya cutar da shi, to wannan sai ka ƙi shi dan wannan aikin nashi. Wal ya'lam anna hunaka awamiru shar'iyya sariha min ash-shari' tad'u ila mahabbati al-muslimina umuman ala ikhtilafi mazahibihim wa tabaqatihim. Sai ce ka sani ya kai dan uwan muridi, akwai umarni na shari'a waɗanda suka fito ƙarara daga mai shari'a, wato Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke kira a so musulmai, a yi soyayyar juna tsakanin musulmi da musulmi, su so junansu gaba ɗaya a jimlace, wato musulmi ya so musulmi. Sau da haka ko da ya ce alaktilafi mazahibihim wa tabaqatihim, ba tare da kula da bambancin mazhabobinsu ba ko bambancin matsayinsu. A'a, musulmi ne, to ka so shi. Wace mazhaba yake? Mazhaba ku ɗaya a fiqhu ko ba mazhaba ku ɗaya ba? Mazhaba ku ɗaya a aqida ko ba mazhaba ku ɗaya ba? Mazhaba ku ɗaya a ɗariƙa ko ba mazhaba ku ɗaya ba? In dai musulmi ne, nassi sarihi daga Allah tabaraka wa ta'ala da manzo Allah sun yi umarni da a so wannan musulmin. So da haka ashe kasancewar bai ba ku haɗa mazhaba ba ko kun rabu a mazhaba ba dalili ba ne na ka kishi. Wallahi da yawa nan muke samun matsala. A zan yi abin da dama in faɗa. Mutanenmu na Izala, babbar matsalar da ta haifi tsakaninmu da su shine a kasancewar mu muna ɗariƙa, ayyuka ne nawafil khair. Nawafil khair. Akwai wani shubuha da suke yaɗawa. Menene suke cewa? Wai dukkan ayyukan ibada tauƙifi ne. Ya kamata mutane su dawo su kalli wannan abin. Ayyukan ibada tauƙifi, shin amma ibadar wacce? Ka san ayyukan ibada akwai fara'id waɗanda suke farillai dole ga musulmi, wannan Allah ya iyakance su, baya buƙatar ƙari ko ragi. In ka ƙara ba a so, in ka rage ba a so. Akwai waɗanda suke sunnoni ne da mustahabbai da raga'ib, fada'il, nawafil. Su abinda ba a yarda ba a ciki shine ƙaga da kanka. Ban san ko an fahimta ba. Misali, sai ka zo ka ƙirƙiri wata sallah wadda ba irin wadda annabi ya koyar ba, sai ka ce da ita za ka riƙa nafila don neman yarda Allah. To wannan bai yi ba. Amma in dai irin sallar ce da annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, to duk lokacin da ka samu, in dai ba lokacin da aka haramta nafila ba, in kai ba adadi. So da haka annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin nafila a dare raka'a 13 da shafa'i da wuturi duka. Kamar yadda sai da Aisha radiyallahu anha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba karawa akan wannan ba dan Ramadana ko wani Ramadana. Dala yanzu idan na tashi cikin dare sai na nafila raka'a biyu sai na kwanta, Allah bai ansa ba?
Idan fa an ɗauki wannan a irin waccan maganar tauƙifi, to in na yi 12 ma Allah bai ansa ba. Misalin shi da ke azahar farilla ce, annabi ya yanke ta a huɗu, in na yi uku Allah bai ansa ba, kuma in na yi biyar Allah bai ansa ba. Amma da Allah nafila a cikin dare annabi yana yin 13, da Allah idan na yi biyu Allah bai ansa ba? Ko in na yi 100 Allah bai ansa ba? Dole 13 kawai ake so, kar in ƙara kar in rage. Nawafil ababe ne da mutum zai iya yi, taɗawu'i ne. Shi ko taɗawu'i, manzo Allah sallallahu alaihi illa an tatawwa. Ga wanda ya zo ya ce, shin bayan na yi sallolin nan guda biyar akwai wani bashi a kaina na sallah? Annabi ya ce babu, sai dai in kana so ka yi tatawu'i. Ce bayan na yi zakar dukiya akwai wani bashi a kaina na haƙi? Ce babu, sai dai in kana so ka yi tatawu'i. Ko duka annabi sallallahu alaihi wasallam tatawu'in nan nawa? Kana da dukiyarka miliyon 40, kuɗi ne sun shekara, zakkar shi miliyon 1. Dala idan ka ba da miliyon 1 ka ba da zakka ta farilla ko? A wannan idan ka rage ka ba da 900,000, zakka ka ta yi? Ba ta yi ba, ba ta fici duka ba. Ma'ana ka tsarkake wata dukiya, ba ka tsarkake wata ba. Amma bayan ka ba da miliyon 1 sai kai niyyar za ka yi tatsawu'i na sadaka, nawa aka ce ka bayar? Shi ma tauƙifi ne? Shi ma tauƙifi ne? So ya kamata mu kalla a daina ruɗa mutane. Abin da yake tauƙifi, azumi misali, Ramadana dole kai a Ramadana, in kai a Shawwal ba ansa ba, in kai a Sha'aban ba ansa ba. A Ramadanan ya zama wata cikakke, wato kwana 30 ko 29, ya danganta da yadda aka ga wata. Shi ma ba lissafin kalanda ake bi ba, ganin wata ake bi. Sai dai ko da ke kar in buɗe wannan babin hukuncin ganin wata a lissafin masu falaki da sauransu, akwai maganganu gurin malamai. So abin da nake so in ce shine 29 ko 30 wannan tauƙifi ne. Amma in kana da buƙatar azumin nafila, shi ma tauƙifi ne. Nawa za ka yi to a shekara na nafila? Shi ma tauƙifi ne? Ba tauƙifi ba ne. In ɗaya ka yi na nafila Allah ya ansa. In za ka yi azumin Annabi Dawuda Allah ya ansa. In za ka yi na Alhamis da Litinin Allah ya amsa. In za ka yi na ayyamul bid Allah ya amsa, da sauransu. So ya kamata yan uwa mu kula, ayyukan ɗariƙa nawafil khair ne, ba su da iyaka. Na ce ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya duk safe zan yi la ilaha, zai istighfari 100, in yi salatu annabi 100, in yi la ilaha illallah 100, da yamma in maimaita, in samu lokacin yau wazifa. Shin la ilaha illallah ce ba ta da adadi, ba ta da asali addini, ko salatu annabi ko istighfari? In ka yadda suna da asali, sai na ce zan yi 100, wa ya ce maka tauƙifi ne dole sai adadin da annabi sa? To nawa ya sanya musulmi su riƙa yi kullum? Nawa ya sa? Tatawwu'i ne, abin da za su iya yi. Aklifu min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Annabi ya ba da authority ka ɗauki abin da zaka iya. Min al'amali a nan kana nufin na farillai ne, nawafil ne, tatawwu ne. Su ne annabi ce ka ɗauki abin da zaka iya, wanda zaka iya, wanda zaka iya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. So wannan abubuwa dai su ne kamata mu duba. To shi ne Sheikh Sharif ke cewa radiyallahu anhu, ya ce dan dan uwanka musulmi ba ku ɗariƙa ɗaya ko ba ku mazhaba ɗaya ba dalili ba ne ba da zaka kishi, saboda akwai nassoshi na shari'a da suka zo ƙarara da yin umarni cikin soyayyar ƴan uwa musulmi ta fuskar umumi. Wa qad zallat aqdamu kathirin minan nasi fi hadha babi. Sai ce to a wannan babi ne fa kafafun da yawa daga mutane suka zame. Fatarahum yumayyizuna anfusahum anil muslimin, za ka ga da yawa suna ware kansu daga musulmai, suna ganin kaman su da musulman ma akwai bambanci. Ka annahum la yantamuna ila dinin wahidin. Shak Sharif ce kai ka rantse da Allah ba addinin su ɗaya ba, kai ka ce ba addini ɗaya suke dangantaka zuwa gare shi ba. Wala yadinuna bi kitabin wahidin, kai ka ce ba da littafi ɗaya suke bautawa Allah ba. Wa haza la yajuzu. Shak Sharif ce wannan bai halatta ba. Mu kula da kyau, ni dan dariƙa ne, ina ware kaina daga yan uwana musulmai. Na taɓa yin wannan maganar kwanakin baya, misali maganan yan uwanmu musamman a makarantun boko, an ji ya ce ƙungiya ce Muslim Student Society, ƙungiyar ɗalibai musulmai, sai muka koma gefe sai muka ce mu Sufi Movement za mu yi, mu Timsan za mu yi. Haba dan Allah, kai sai ka ce kai ba musulmi ba, sai ka ce ba da littafi ɗaya kake amfani ba, kuke bauta Allah da su. In za a yi ƙungiya dole sai ta ɗauki sunan ɗariƙa ko faira sannan za mu shiga. In ta ɗauki sunan musulunci ko sunna ba ma shiga. Da Allah wannan ƙauyanci ne, wannan rashin sanin addini ne. Ya kamata mu gyara wannan. Duk abin da aka ce musulunci kayanmu ne, duk abin da aka ce Sunna kayanmu ne. Idan aka ce Izala, mu bar musu. In aka ce Salafiya, mu bar musu. An fahimce ni? Idan ka zo makaranta ka iske an ce Muslim Student Society, to haɗa kai ciki. Kar ka bar wa ɗan Izala, sai ranan da ya zo ya ce Salafiya Student Society ko Izala Student Society, sai ka bar, sai ce to ni kuma zan je in yi Sufi Movement, misali. Misali. Amma ya ce Muslim student, kai ma musulmi ne, ba dalilin da zaka bar. Ina ƙara kira 'yan bokon mu da ke jami'o'i, wallahi ku yi hazar akan wannan matsalar. Kun bai ma kanku ƙofa mai faɗi, dole sai kun dawo kun rufe ta. Wala tubali ayyuhal aqil bi tasarrufatil jahilin wa asalibil mughridin min ba'd ta'anin alla'anin. Yace ya kai mai hankali, kar ka damu kwata-kwata da abubuwan da jahilai suke yi, da salo na masu ruɗar da mutane na daga mutane masu yawan suka da masu yawan la'ana. Me hakan shi ke nufi? Wato akwai waɗanda da sunan addini, da sunan sunna, banda sukar 'yan uwansu musulmai ba abin da suke, banda la'antar 'yan uwansu musulmai ba abin da suke yi. Magabatan da suka zo suka bauta wa Allah, suka bi Allah bakin gwargwado abin da za su iya yi, suka koma zuwa ga Allah. Wasu yanzu su zo su hawa mumbari, banda tsine musu, banda zagin su, banda la'antar su, banda suka su, ba abin da suke yi. Sai ce to da Allah wannan mutanen kar su ruɗe ka, kar ka damu da su, kar ka damu da su. Sai ce dalilin da yasa nace kar ka damu da su, hasbuhum annahum laysu minal mu'minil kamilin. Ai ya ishe su raddi kasancewar su sun nuna wa duniya ba su sufanci da sufar cikakken mumini ba. Shehu zai faɗi dalilin shi na ce musu su ba mumini ba cikakke. Ce wannan ai ya ishe su raddi, kar ka damu da sai ka ɓata lokacinka da kansu. Ya ishe su raddi cewa su da kansu yanzu sun fidda kansu daga sufantuwa da sufar cikakken mumini. Ya ce don me? Fal mu'minul kamilu laysa bi ta'ani wala bil la'an. Sai ce dalili, mumini cikakke ba mai la'antar mutane ba ne, ba mai sukar mutane ba ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. Hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mumini ba la'ani ba ne, ba ta'an ba ne, ba mai yawan suka ba ne, ba mai yawan tsinuwa ba ne. Saboda duk mutum da kaji kullun sukar jama'a yake, kullun zagin jama'a yake, la'antar su, wannan da kanshi ya nuna wa duniya cewa shi ba mumini ba ne cikakke. Sheikh Sharif ce to wanda ya nuna mu duniya cewa shi ba mumini ba ne cikakke, ai ya isa raddi, kuma raddi shine yawa kanshi da kanshi. Tun da ya zo mai yawan zagi, mai yawan la'anta, mai yawan suka, ba mumini ba ne cikakke. To me kuma kake so ka ƙara bayan wannan shaidar da Annabi ya ba da akan shi sallallahu alaihi wasallam? Ban san ko an fahimci abin da Sheikh Sharif ke faɗa ba. Masu yawan zagin waliyan nan, masu yawan tsine musu, Sheikh Sharif ce kar ka damu da su, ai ya ishe su raddi bayyana wa duniya da suka yi cewa su ba mumini ne kamilai, saboda shi mumini kamili baya sukar kowa, baya la'antar kowa. Wala bil fahashi wala bil badi, ba mai yawan alfasha ba ne, ba mai yawan sakin harshe ba ne da mummunan maganganu. Yaslamul muslimuna min yadihi wa lisanihi, shine mumini na ƙwarai, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al muslimu man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Mumini na ƙwarai, musulmi na ƙwarai, shine wanda ƴan uwan shi musulmai suka kuɓuta daga harshen hannun shi, bai ɗau hannun shi ya cutar da su ba, suka kuɓuta daga sharrin harshen shi, bai ɗau harshen shi ya cutar da su ba. Duk mutumin da ƴan uwan shi musulmai ba su kuɓuta daga sharrin hannun shi ba, ba su kuɓuta daga sharrin harshen shi ba, wannan mutum ba musulmi ba ne na ƙwarai, in ji wa, in ji manzo Allah. To sai ka zo ka auna. Dala mai zagin musulmai ƴan uwan shi masu sallah, ya tsine musu, ya kafirta su, ya bid'antar da su, dan Allah wannan ƴan uwan shi musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshen shi? Sun kuɓuta daga sharrin shi? Ba su kuɓuta ba. Da Allah mutum ya zage ka da harshe kuma ce ka kuɓuta daga sharrin harshen shi? Izan ashe wannan shakshar ce, wannan ashe su raddi ai wanda kake nema bayan wannan raddin? Sai ce ya amanu jaruhu fil hayati bawa'iqahu. Shi mumini na ƙwarai shine wanda makocin shi ya kuɓuta da cutarwar shi a cikin rayuwa gaba ɗaya. Wato saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qalu man ya rasulullah? Qala allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Yace wannan mutum wallahi bai imani ba, bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Sahabbai suka ce wane ne kake faɗa haka ya rasulullah? Sai ce mutumin da makocin shi bai kuɓuta daga sharrin shi ba, to wannan mutum ba mumini ba ne. So da haka a Sheikh Sharu ce to wannan sufofin da suka sufanci da su ya isa ya zame musu raddi akan kansu.
Li'annahu yu'minu bi anna sibabal muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sai ce saboda ya yi imani da cewa manzo Allah ya faɗi hadisi yana cewa zagin musulmi fasikanci ne, ya ƙarshe ko faɗa da shi kafirci ne. To a nan mu kalli wannan wata hikima ta Sheikh Sharif, ya cire su daga da'irar muminai da nassan hadisi na manzo Allah saboda sufofinsu, masu zagin musulmai, masu kafirta su, masu sukar su, masu la'antar su, ba mumine ba ne na ƙwarai, ba musulmai ba ne na ƙwarai. Da mi da hadisin wancan na almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, da wancan hadisin na wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qalu man ya rasulullah? Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ka fahimci wannan? Ya fidda su daga da'irar muminai da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi saboda sufar su, ya fidda su daga da'irar musulmai na ƙwarai da hadisin manzo Allah saboda. To kamar an tambaye shi ina zai kai su, me matsayin su, sai annabi ya faɗi matsayin ai shi ne sibabul muslim fusukun, tunda su aikin su zagin musulmai kullum, wannan annabi ya ce mai wannan halin yana aikata fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, ya kar dan uwanka musulmi ku kafirci ne. Kaga a cikin wannan yan sadarori shasharu ya mana bayanin mutanen gaba ɗaya, ya gama yi mana raddin su, ce to kar ka dami kanka da mutanen da annabi tun ya riga ya ba da sufar su, ba mumune ba ne cikakku, ba cikakkun musulmai ba ne ba, wato suna da nakasu, wato suna da wata sufa ta fasikanci, shine zagin musulmi. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. A ina ganin zan takaita anan, abinda muka faɗe shi daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure Allah ya gafarta mana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.